Rana ba a taɓa suspending ba, a taɓa yi. Ta ina za ka gane haka? In ka ce can ma'aikatar kuɗi, albashi kuwa an dakatar jihar Zamfara banda har gobe. Abin da an ka fixing as my salary, ba a taɓa watan da ban karɓe shi ba, ba a taɓa dakatar da ni ba. An dai suspending na activities, aka naɗa chairman wanda zai ɗan kula da yadda zai ɗan gyara. Eh, to yadda na isko, to ai bambanci yawan mutane shine kasuwa, ka gane ko? Wato yadda na isko shi ba yadda na bar shi ba. Ta hanyar mutane ko ni zo ba isko al'ummar da na bari ba, sai ni zo sannan sun karɓa.
An kore su ne ko
Eh to, abin da annan shine daga zuwa aikin da aka sa a yi, ba shi wanda an ka tura wani ba shi ya yi ba, ya yi wani abu daban. To wannan abun da ya je ya yi, ya yi leading to yaran a ce wannan ɗan wani ne, wannan kaza yake, wannan kaza yake yi, sai ya farraƙa su. Abin da yake so a zo a kawo mai gulma ko a kawo wani tsegumi wanda ni ba accommodating. Shi wanda an ka ba chairman ya je faretin, kowa ya sani an ce chairman na abin nan na kwamitin Zaruta na gyaranta da kuma saitata, ya zo faretin kenan as commander, whereby commander ni ne, ni ba a taɓa dakatar ba, ba ɗaya rana da ba ni. Da shi da shugaban kwamiti wanda an sha kusurin nashi, to yana yi yana wuce wuri. Ya zo ana tunzura al'umma daidai lokacin da mutane suka ake buƙatar mutane ba hikima. Dan aikin da ya na soja ya zo ci shi zai yi a cikin gidan Zaruta. To shi ne matsalar da ya samu. Da aka ga haka, mai daraja gwamna ya ce dole dole, wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha summa tawallaytum ila ahliha. Zarota koma gidan alhazai.
Da wani gyara kai.
Eh to, gyare gyare ga su, alhamdulillah. Baka taba ji ba, baka gani ba, muna wasu abubuwa waɗanda sun ka wuce makaɗi da rawa.
Amma yanzu akwai kuma ba ta da isan kuɗi na tafiyar da ayyukanta.
Eh to, mu dai babu wani ma'aikacin Zarota wanda inda ɗan Zarota mai aiki zai ci bai da albashi a yanzu, ƙarya yake. Babu wani ɗan Zarota da bai a samu bai da allowance na 30,000 kowane wata, babu shi. Duk Zamfara babu wanda in dai kana aiki, amma in ba ka aiki wannan daban. Saboda ita Zarota hukuma ce, revenue agency ce, ita ke neman maka kuɗin shiga, ita ke biyan ma'aikata a kowace jiha. Kai ka sani, ka tabbatar Karota, Castelia, Plasma, mun yi zama tare da kai da su da mai girma gwamnan Kano, mun haɗu abubuwa, mun tattauna abubuwa daban wanda wannan hukuma ita ke biyan ma'aikatanta. To mu kuma a nan babu kamar da ko direba yana ansa 30,000 ga wata.
Amma zuwan ka Kano, ka zo kuma a Kano ta yi tsare-tsare wanda ta yi domin neman kanta kuɗi da kuma in zuwan nan kuma ka ci gaba da amma kuma yanzu ba ta yi wannan tsarin ba.
To wato abubuwa ne suna ana sa ta dake, ba za ka haɗa Kano da Zamfara ba, saboda ita Gusau kanta capital wata ba ta yi girman iyakacinta wani ɗan local government ce ba. Kai, Zamfara gaba ɗaya ba ta iyakar girman wata local government ɗaya. So ba za ka ayyana Abin da aka yi a Kano ka ce sai an yi.
Yanzu ga ƙarshen shekara, yanzu gashi sabon shekara, yanzu wata tsari kai na cewa ƙara yin ta Zarota Zamfara?
To na je yanzu bai wuce kwana 3 ba, kwana 2 ba da na dawo. Na samu na je, daraja gwamna ya tura ni Jos, Kuru NIPSS. Na je wani course, short course a Jos. Na dawo na ya ce in biya nan Castelia in ga duk menene suke da shi na kayan aikace aikace, wanda yanzu haka kayayyakin aikinmu sun fara shigowa. An fara kawo kayayyakin da zan fara aiki. Aikin nan yana taimaka mutane da yawa. Da an ce kada wai kada a ce ana tura mutane siyasa ko wani abu. To sai muka ga meye alaƙar mugun gudu ko asarar kan da ake yi da maganar siyasa. Za a bari ana kashe mutane saboda gudun kada a samu matsala da wani? Da kashe rai mutum ɗaya, mumuni ɗaya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Ka'aba, ya ci gara a rushe Ka'aba da
Amma yanzu kuma da kai ma ta zargi ita Zarota shiga cikin siyasa mata ba muhimmin aikin ta na kula da ayyukan hanya ta shigo cikin siyasa.
To yanzu dai kaga mun zo mafara. Me ya kawo aure? Aure siyasa ce? Raya sunan manzon Allah mun ka zo. Zarota kowa ya sani, kai ka sani. Kashi 99 na waɗanda Zarota ka hukunci, to 'yan gwamnati ne. Inda ni a nan wurin kowa san da wannan. Kashi 99 na waɗanda ake hukuntawa, waɗanda za su suna isadi ko wani bajinta ko su ci suke, to sai a nuna musu aiki. Ka gane ko? Don haka maganar wai siyasa ta Zarota, mai da gwamnati siyasa ta ba ka hana kowa ya faɗi abin da suka faɗa, amma Zarota ba a siyasa.
Amma ce kuma ana amfani da ku wajen cin mutuncin abokan adawa, 'yan adawa.
To ni da yanzu kamar na ambata ma, kamin ɗan adawa guda Zarota ta riƙa shi, ta riƙa mutum 100 wanda a cikin gwamnati. Ni ba haka nake aiki ba, compromising ba abin da ya dame. An sha kiran da ke ofishin gwamna a ce mota kaza in bata, in ce ban bari, ina son in ji gobe ba ni a ba wani magana. Mahi akasarin waɗanda abun nan ka shafa, na gaya maka, waɗanda a cikin gwamnati. Ni ban ma iya tuna ranar da aka kama wata wani ɗan PDP ko ɗan APGA ko ɗan ANPP, ba. Amma na san wanda duk zai bugo waya zai ce kwamishina ne ko famsakwa ne. To ni ko duk ban sauran su.
Yanzu
Yanzu a kayan da ƙarshe, yanzu wannan hukuma taka tana da jimillar ma'aikata nawa a jihar Zamfara?
To muna da kusan wanda ke participating, ma'ana wanda active, aƙalla in yanzu an ce su zo, ba mu rasa, don kowane polling unit muna da personnel a wurin. Ba wata rumfar zaɓe a Zamfara wadda ba mu da ma'aikatan zaɓe. Muna da sama da mutum 5,000 'yan Zarota.
Kuma duk suna ansa albashi?
Marshal.
Kuma suna sa albashi ko?
Da volunteers, ba mu san albashi. Kamar na gaya ma, shi aikin Zarota hukuma ce mai cin gashin kanta, mai zaman kanta, mai neman kanta abin da za ta biya ma'aikatanta. To saboda haka ba hukuma ba ce wadda gwamnati za ta biya. Mu ka biyan ma'aikatanmu. So duk wanda ke aiki, na gaya ma, ko direba ne, ka bi ka tambaya, ba wanda an sa ƙasa ga 30,000, babu shi. So ana biyan kowa, wanda ba a biya ba bai ke aiki.
A kwanakin baya hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara ta koka Kan rashin ƙila sanya kuɗaɗen da kuke ansa a cikin asusun gwamnati. Ban sani ba wani tsokaci za ka yi game da wannan.
To, tunda ne ba indarar mutum zai zama ba, ba sai gida ya tako shi ba ka ba daji. Ɗan adam kana aje mutum mai rai yana fama, ai kai ka sani duk Najeriya kakaf babu hukumar da adda sassauci irin tamu. Duk Najeriya Zarota ita ce mafi sauƙin lamari. Permit ne 500, kuma in ka nuna ba za ka bayar ba, na hana a yi dragging da kai, a baka ka tafi za ka ga wannan 500 ɗin su ne wa'annan bayan Allah. Yanzu na zo, billahi la ilaha illa huwa, ni sha kai na mai ba kwaban Zarota, ba su da kokon. Abin da ya wata afta shi ne su tabbatar an biya kowa kullum suna da allowance. Ni na sha kai na mai nan.
Amma ya kaga ke shi korafin ne ta hukumar ta kuɗaɗe ta jihar Zamfara?
To, rashin sani, zan mata uzuri. Zanubi numi da kai.
Batun cewa kuma
Zato na wannan ba sani ba ne. In aiki za mu yi, har kai na kai kana cikin aiki. In aiki za mu yi. Wannan magana da kai da ni sai ka biya ta. Saboda haka muna sassauta, muna mu irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama.
Masha Allah.
Saboda haka alhamdulillah.